Maza bayan ka babu kowa a gabanka. Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne babban su. Allah gatan ka kafa ƙarfin mabiyanka.
Maza bayan ka babu kowa a gabanka. Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne babban su. Allah gatan ka kafa ƙarfin maƙiyanka.
Maza bayan ka babu kowa a gabanka. Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne dodon su. Allah gatan ka kafa ƙarfin maƙiyanka.
Maza bayan ka babu kowa a gabanka. Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne dodon su. Allah gatan ka baba kai ne a gaban su.
Allah ka bani ƙara ƙara mun ƙari. Kai ne ke bani rabu ba kai mani.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Siyasar Kibiya a Yau. Shirin Siyasar Kibiya a Yau shiri ne da yake bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin sashe na 39 kundin tsarin mulkin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuma mai sauraro, idan baka manta ba, shirin Siyasar Kibiya a Yau shiri ne da ya fi ta'allaka akan siyasar wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kibiya. To ni dai sunana Muktar Awwal Yaro, wanda ni na saba jagorantar wannan shirin a ko da yaushe. Tare da ni akwai 'yan uwa abokanan aiki, wato Yusuf Shehu Aminu Yargawo da kuma Usman Bello, wanda wato su ne 'yan uwa abokanan aikin namu na wannan rana. To a yau muna tare da babban bako na musamman, duk da dai ku a gurin ku ba bako bane, amma mu a nan zamu iya cewa bako ne. Wannan ba kowa bane face sakatare janar na ƙungiyar nan ta Yarima Youth Movement, wato Abba Isa Abubakar. Wai kar in cika ku da surutu, an ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi. Zan je kai tsaye ga shi bakon namu na yau domin ku ji waƙa daga bakin mai ita. To da farko dai Abba Isa Abubakar, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To a wai dan mai sauraro ya tabbatar da cewa muna tare da Abba Isa Abubakar a daidai wannan lokaci, akwai buƙatar ka faɗi ko kuma ce ka wato faɗi sunanka da kanka domin masu sauraro su ji.
To sunana Comrade Abba Isa Abubakar.
To Abba Isa, akwai buƙatar jin takaitaccen tarihin rayuwa, wato gwagwarmaya da aka yi daga wancan lokacin zuwa yanzu.
To assalamu alaikum, kamar yadda na yi jawabi kuma ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni wannan rana ta yau da kuma na wannan gidan rediyo na Mike Express suka gayyace ni domin na tattauna batutuwa da su na siyasa. Kuma kamar yadda suka sanar da ni ko kuma suka gaya mun cewa na faɗi ɗan takaitaccen tarihin gwagwarmaya. Ni Abba Isa Abubakar Kibiya, an haife ni a cikin garin Kibiya, local government ɗin Kibiya, kuma a yankin Ƙofar Gabar, mazaɓa ta ita ce Kibiya 1. Kuma na halarci makarantar firamare na Kibiya Islamiyya Primary School Kibiya. Daga nan na huce na halarci makarantar ƙaramar sakandare da ke garin Tare a ƙaramar hukumar Kibiya. Bayan nan na dawo na halarci makarantar babbar sakandare a ƙaramar hukumar Kibiya, wato JSS Kibiya. Bayan na kammala na tafi kwalejin share fagen shiga jami'a, wato Rabi'u Musa Kwankwaso College of Advanced and Remedial Studies, CAS Tudun Wada. Daga nan na wuce na tafi a jami'ar Yusuf Maitama Sule University nan Kano, wato wacce ake kiranta da Northwest University Kano. Kuma ina karanta ilimin tarihi da harkokin ƙasashen waje, wato History and International Studies a Faculty of Humanities. Wannan kusan shine ɗan life background ɗin. Kuma mun ɗan yi a yanzu currently ina koyarwa, na kasance malami a JSS Kibiya, Government Secondary School Kibiya.
To a Abba Isa, mun ji takaitaccen tarihin rayuwa da gwagwarmaya. Abba Isa, yawancin matasa irin ku 'yan gwagwarmaya sukan ta'allaka ita wannan siyasar tasu da siyasar ɗalibai, wato comradeship. Ban sani ba ko shi ma Abba Isa Abubakar ya yi wannan siyasa ta ɗalibai, wato comradeship.
Eh, alhamdulillah, mu tun da muka taso wannan comrade ma mun samo ta ne da harka akan harkokin ɗalibai. Ka san wasu idan suka shiga jami'a suna ganin cewa wai su idan suka wasu ba kwamarawan ba ne gaskiya. Wasu kawai dai suna sa comradeship ne kawai, su ma dinga kiransu comradeship, wataƙila kalmar take musu daɗi ko kuma menene, oho, ba mu sani ba. To amma dai za ka ga cewa in dai aka sama kalmar comrade, comrade, ko da yaushe ita kalmar comrade tana tasiri ne ga mutumin da ko da yaushe aikinsa ya za ya tabbatarwa da ɗalibi ‘yancinsa kuma ya shiga al'amuran ɗalibai domin duka jama'a ma ya shiga al'amuran jama'a domin ya ga an samu ci gaba a jama'a a cikin al'umma gabaki ɗaya. Wannan ita ce comradeship. So na shiga harkar siyasar ɗalibai gaskiya tun farkon shiga ta kwalejin share fagen shiga jami'a, wato CAS. Tun a wannan lokaci muka fara ƙoƙarin organizing na SUG. So muka je muka nemi student affairs na wannan kwaleji a lokacin, aka ce da mu ai nan ba a student union.
A lokacin. To amma dai an ɗan ba mu wasu ɗan bayanai wanda mun kasance kusan wasu wakilai na ɗalibai daga makaranta, muka zama kamar liaison officer da makaranta da ita ɗalibai ɗin. So bayan nan muna hucewa college, muna hucewa, ina gama college na tafi Jami'ar Yusuf Maitama Sule. A wannan lokacin ba zan manta ba, na shiga siyasa ta ɗalibai ta SUG, wanda muka yi gwagwarmaya tun ina level 1, aji ɗaya a jami'a. Muka yi ta gwagwarmaya, muka yi ta gwagwarmaya, hasali aka kai ga nasara aka samu kujerar SUG, wanda a wani lokacin ba zan manta ba shine aka fara yin post appointment na SA to the president, ma'ana mai ba shugaban ƙungiyar ɗalibai shawara kan harkokin siyasa na Jami'ar Yusuf Maitama Sule. Bayan nan ba zan manta ba, na dawo ƙaramar hukumar Kibiya, aka zaɓe ni a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Kibiya. Bayan nan ina nan a jami'a again na shiga takara ta ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano, wato takarar sakatare janar NACS reshen Yusuf Maitama Sule University Kano. Bayan nan aka ƙara zaɓa ta a ƙungiyar Network of African Student Entrepreneur Yusuf Maitama Sule University Kano chapter, aka zaɓe ni a matsayin PRO. Bayan nan na gama wannan, na dawo aka ƙara zaɓa ta a matsayin treasurer na Faculty of Humanities Yusuf Maitama Sule University Kano. Bayan nan again muka ƙara dawowa karo na biyu, aka ƙara yin tenure ta ƙare waccan na Network for African Student Entrepreneur na PRO, aka ƙara zaɓa ta a matsayin Auditor General a Network for African Student Entrepreneur na Yusuf Maitama Sule University. So muka dawo Kibiya, muka shiga harkar siyasar ɗalibai, na kasance ɗan takarar shugaban ƙungiyar ɗalibai. A wannan lokacin ɗan abubuwa na siyasa da 'yar gwagwarmaya dai ta faru, ɗan takarkari dai aka yi ta hayaniya dai. Ranar zaɓe aka ce an ɗaga zaɓe, ba a yi zaɓe ba, aka ɗage zaɓe. A wannan lokaci aka caretaker har shekara ta zagayo. Shekara ta zagayo nan ma muka ƙara shiga zaɓe na ɗan takarar president, muka ƙara tsaya nan ma aka yi gwagwarmaya, aka nemi goyon mutane, suka ba mu goyon baya. Ba abin da mu ci da mutanen ƙaramar hukumar Kibiya sai dai mu gode musu. Bisa duk lokacin da muka fito takara suna nuna mana soyayya da goyon baya da haɗin kai. A wannan lokaci ina mai tabbatar ma, ina mai baka tabbacin cewa da an yi zaɓe wataƙila da tunin na ji na ga na mun yi gwamnati mun ma gama, kuma mun wata gwamnatin ma ta shigo. To amma shi ma again duba da yanayi na siyasa da yanayin garin da sauran abubuwa, ita ma ta shiga ciki. Wuce sa a wannan lokaci shi ma zaɓen bai yiwu ba. A wannan karan muka ƙara shiga siyasar jami'a, muka kuma siyasar jami'a, muka ci gaba da gwagwarmayar mu, wanda a lokacin wannan karan muka tsaida muna ɗaya daga cikin kwamiti na ƙoli a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, wanda mu muka tsaida ɗan takarar shugaban ƙungiyar ɗalibai na Jami'ar Yusuf Maitama Sule, wanda ina ɗaya daga cikin jigogi ko jijiya akan harkar tsaida duk wani ɗan takara da yake takara a Jami'ar Yusuf Maitama Sule. Tunda a wani lokacin abokaina suka dame ni na fito takara ta kaza ta kaza. To duba tun ina level 1 a jami'a muke ta gwagwarmayar nan. Kusan duk wannan gwagwarmayar da su yanzu sun gama, sun ma gama jami'a. Dukkanin dai ni ga ni ne kawai, kusan ma ba mu da yawan da muka rage muka gwagwarmaya da su, duka sun gama jami'a suna cikin mu ne dai kawai a cikin jami'a. To muka ga to ai mu a matsayin mu da muke a yanzu bai kamata a ce mu shiga siyasa ba.
Gwara a bawa.
Yauwa, tunda muna da wanda suke tafiya tare da mu kuma suna da sha'awar su. Mu kaga sai muka to mu ɗaga musu ƙafa. Mu kira su idan mun ga wannan yana neman wannan position, wannan neman position, mu kira su mu yi consensus da su. Mu ce wane ka haƙura ka je ka ba wani domin a samu nasara. Alhamdulillah kuma duka lissafin da muka yi da shauran mu jama'a da muka yi ƙoƙarin su je, an samu nasarori kuma an samu ci gaba ƙwarai da gaske a wannan jami'a. Wannan ko da yaushe kuma muna ɗaya daga cikin manyan-manyan kwamitin ƙoli na harkar ƙungiyar harkar siyasa ta ɗalibai a Jami'ar Yusuf Maitama Sule. Wannan kusan su ne ɗan takaitaccen tarihi namu da muka ɗan yi na harkar gwagwarmaya.
To Abba, idan aka duba shi wannan misali gwagwarmaya, gaskiya alamu ya nuna cewa an sha fama sosai. Yanzu gashi kuma an tsince ka kwanan nan cewa ga ka tsindin a siyasa ta gaske, wato a siyasa ta gaske dai da ake fafata, wato demokradiyya kenan ta ƙasar nan. Kuma sai aka ganka misali mainly siyasar misali ta fi ga wato siyasar ita wannan ƙaramar hukuma. Wai mai sauraro zai so jin ko me ya baka sha'awa ma ka shiga ita wannan harka ta siyasa ta gaske?
To ai duk wanda yake siyasa a jami'a, ba zan manta ba, zan ga wannan ɗinka ba cewa duk wanda yake siyasa a jami'a, ya siyasa a jami'a, za ka ga cewa dole ya siyasa ta gari. Abin da yasa kuma zai zama zai zo ya siyasa ta gari shine yake tunanin wannan damar da zai samu na ita ce zai ta bashi dama ya taimaka al'ummar da yake tunanin zai taimaka. Domin a yanzu idan ka duba, idan kana so ka kawo ci gaba da canji da sauyi a cikin al'umma gabaki ɗaya, ba zai yiwu ba dole sai ka ga siyasa. Abin da yasa kuma saboda siyasa ta taɓa ko ina da ina. Babu abin da zaka a yanzu a duniyan nan da muke ciki ta Najeriya, nan Najeriya, ba tare da kai siyasa ba.
Ko ci gaba kake so ka kawo, ko gyara kake so, ko me kake so ka yi, amma ka ga siyasa mutane ba su fahimce ka ba. To kuma mu dama already muna da tsari, muna da target ɗinmu na cewa ya za mu zo mu serving ɗin al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, ma'ana mu taimake su ta fanni da dama. To muka ga cewa idan ba mu zo mun shiga siyasar gasken nan ba, muka ƙyale, muka koma gefe, muka holding hannunmu, muka ce mu ba za mu yi ba, mu ba za mu yi harkar jama'a ba. To ko da yaushe fatanmu da muke so mu ga jama'a sun ci gaba zai taɓa yiwuwa ba. Amma idan ka shiga siyasa, irin gudunmuwar da kake da ita da za ka iya bayarwa ka bawa jama'a, to Allah kai ma zai taimake ka. Ka san Allah Subhanahu Wataala ina duba abin da zuciya take da shi, sannan kuma ya taimaki al'umma, ya taimake ka kai kanka da kake ƙoƙarin taimakawa jama'a, sannan kuma mutane su fahimce ka me kake so kai musu, sannan kuma sai ka ga ka samu abin da kake fata. So wannan kusan shine abubuwan da suka sa muka ce to dole sai mun shiga harkar siyasa ta ƙaramar hukuma domin mu ga cewa sauyin da muke so ko kuma ci gaban da muke so mu samu ya samu. Wannan kusan ina ɗaya daga cikin dalilin da suka sa muka shiga wannan harkoki na siyasa.
Gaskiya ne. To Abba, idan mun duba a wani ɓangaren, kusan faɗowarka ita wannan harka ta siyasa ke da wuya, sai kuma aka ga ka ɗige da sabon ɗan siyasa wanda shi kusan za a iya cewa a wannan karan ma aka fara ganin sa yana damawa, ko kuma in ce ana damawa da shi a cikin wannan harka ta siyasa. Kuma matashin ɗan siyasa, wai wataƙil mai sauraro zai so jin menene ma dalilin da ya sa siyasar taka misali ta fi ta'allaka ga shi wannan bawan Allah, ko kuma akwai wani bawan Allah da kai misali, ban sani ba ko akwai wani wanda kai siyasarsa kafin shiga shi wannan siyasar ta wannan bawan Allah?
So alhamdulillah, ɗan siyasa idan zaka yi siyasarsa, kusan kamar yadda ka tambaye ni da ƙarshen nan kace akwai siyasar ɗan siyasa da na siyasa. Ai tunda in tasowar mu siyasa ko za mu iya cewa ta shiga jinin mu. Tunda tun muna yara muke harkokin siyasa. Tunda ba zan manta ba lokacin ina yaro ba muna haɗa irin motar kwali, motar waye, mu tafi yawo gari cikin gari mu ce muna kamfen na siyasa. To kaga za mu ce siyasa tun muna yara muke yin ta. To gaskiya ina da ɗan siyasar da nake tun a baya wanda yake ko da kuma muna tare da shi a koda yaushe gaskiya. Kuma duk ɗan siyasar da za ka yi yana da kyau ka duba ka ga wa yake son ci gaba ya kawo ci gaba, sannan wa kake gani yana da tsari, yana da tsarin da kai kake tunanin cewa wannan shine tsari mai kyau. Alhamdulillah, na shiga siyasar gidan Abubakar Usman Yarima wanda yake bisa yanayin tsarinsa da yake da shi da kuma abubuwan da ya zo da shi Kibiya a matsayinsa kuma na matashi ɗan uwanmu, wanda muna ganin cewa idan Allah ya taimake mu ya shiga cikin harkokin jama'a za a samu ci gaba. Wannan kusan su ne dalilin da suka sa na kasance duk abun kuma mu da duk matashin da zai kawo ci gaba ko wane ne shi, ina mai tabbatar ma za mu kasance tare da shi. Domin mu a rayuwarmu shine ci gaba muke so a kawo. Kuma idan ci gaba bai taɓa yiwuwa kai kaɗai ba, sai ka haɗa ƙarfi da ƙarfe da kuma wanda yake son ci gaban mutane irin ka, sannan za ku zo ku kawo ci gaban da tare da shi. To Abubakar Usman Yarima gaskiya shigowarsa Kibiya da siyasar Kibiya da shiga al'amuran Kibiya, ina mai tabbatar ma an samu ci gaba ƙwarai da gaske, wanda yake da yawa matasa sun gane cewa ko kuma al'ummar Kibiya sun ga cewa sun fara ganin canji. Tunda yanzu ka duba cewa yanzu a Najeriya ma da ake ciki, za ka duba cewa yanzu harkokin na duniya ma gabaki ɗaya sun koma matasa ne. Ba zan manta ba, ka tafi siyasar America, za ka ga kwanan aka yi zaɓe a 2020, akwai yara da yawa sun kasance sun zana da madafun iko. Akwai wata Ilham, za ka ganta ta 'yan majalisar tarayya ce, yarinya ce, wanda yake duka yanzu siyasar ta koma cewa yaran ya kamata a zo a sa a gaba, matasan ya kamata a zo a sa a gaba, saboda me? Yanayin ne ya sauya, society din kullum sauya suke. Wataƙila su wayanda suke kai a yanzu, irin wanda suke da madafun iko a yanzu, muna ganin cewa su ma suna ƙoƙarin su, amma ƙoƙarin su da suke shine su tunanin su wataƙila irin na da ɗin ne. Shi kuma wannan matashi tunaninsa shine tunani ne wanda yake current, wanda yake shi ya san halin da matasa suke ciki. Wannan kuma duk a lokacin duk wurin da matasa suke ciki, duk wurin da matashi ya fito, gaskiya zaka duba cewa in dai matashi ne ke dafa, yake dama kuje, yake dama abu a gwamnati, ina mai tabbatar ma za ka ga an samu ci gaba. Kuma za ka ga al'umma sun samu ci gaba da matasa sun samu ci gaba. Domin shi matashi ne yanzu ke tunanin ya zai ma gina future, ya zai gina ma gabansa. Shi ko wanda yake in dai babba ne kai already ka riga ka san duk wani abubuwa, ka riga ka wuce, kawai kawai yan ragowar rayuwa kake tunani, kawai ya za ka tafi. To shi kuma matashi kullum ya za ya ga ya gina matasan, sannan ya za ya ga ya kawo ci gaba domin shi ma ya iya amfani kansa. Ko da bayan ya tsufa ko kuma dai wani abu na rayuwa ya zo, shi ma ya taimaki kansa. So wannan kusan dalilin da ya sa muka ce to mu ba wanda ya kamata mu yi, ba wanda ya kamata mu goya baya ko kuma mu zo mu tafiya tare da shi illa Abubakar Usman Kibiya, Yariman Kibiya. So wannan kusan su ne dalilin da ya sa suka sa muka faɗa gidan siyasar Yarima.
To a Comrade Abba Isa, a matsayinka na sakatare janar na ita wannan ƙungiya ta Yarima Youth Movement, ba ma raba ɗayan biyun cewa Siyasar, ko kuma in ce tafiyar siyasar gidan shi Honorable Abubakar Usman Yarima, shine yasa aka ƙirƙiri ita wannan ƙungiya ta Yarima Youth Movement. Wai wata mai sauraro zai so jin menene ma kaɗan daga cikin ƙudure-ƙudure ko kuma abin da yasa aka ƙirƙiri ita wannan ƙungiya.
To, alhamdulillah, Malam Muktar. Ita wannan tafiya ta gidan Yarima Youth Movement, ko kuma wannan ƙungiya da aka sa mata suna Yarima Youth Movement. Wato shi ka san idan kana ta aiki, idan kana ta al'amari, kusan a yanzu idan duk abin da za ka yi idan baka zo da ƙungiya ba ko baka zo da siyasa ba, ba zai samu, ba zai yiwu ba. Na gaya ma, idan za ka kawo ci gaba baka zo da siyasa ba, ba zai yiwu ba. Mai girma Abubakar Usman Kibiya ya shiga harkokin jama'a ne a sakamakon ko da yaushe abin da ke gaya mana, sakamakon yana so ya kawo sauyi. Kuma yadda yake gaya mana ɗin ko muna ganin a aikace. Ya shigo ya ce to ya za a yi a zo a kawo sauyi, a kawo gyara a cikin al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya da matasan Kibiya. Babu yadda za a yi, ce to kawai ya za a yi a bullo da harkar siyasa. Idan ka zo kana movement kai tsaye, tunda ka ga siyasar da muka shiga ba jam'iyya muka ɗauko ba. In ka zo kana movement kai tsaye, za a ce to ai kai da me ma kake movement ɗin ne. So sai
Ka san da yake da farko ba jam'iyya aka kun ɗauka ba, kawai dai kuna harkokin ku ne amma ba kwa cikin wata jam'iyya.
To sai muka dangana da abun ai ƙungiya ce. Su kawo kuma ƙungiya, idan kana da ƙungiya already za ka samu damar da aka yi wasu abubuwan, za a ce ƙungiya ce. Kusan ƙungiyar tamu da nake gaya ma ta yana da rajista a local government da kuma state. Dukkan muna da rajista.
Ita Yarima Youth Movement.
Kwarai kuwa, muna da rajista a local government da mataki na jiha. Wanda duk activities ɗin mu ina mai tabbatar ma wallahi ba iya Kibiya muke yi ba. Rano, Bunkure, Tudun Wada da ma Kumbotso local government, tunda ni da kaina akwai project ɗin da na je na gudanar a Kumbotso da kuma shauran wasu ƙananan hukumomi. Saboda ka ga kenan yasa na gaya ma muna da rajista a jiha. So shigowar su, so shine ya ce to lalle abin da za a yi a shigar da a yi wannan ƙungiya. A buɗe wannan ƙungiya, duk abin da za a yi za a yi ƙarƙashin ƙungiya, amma kusan shine uban wannan ƙungiya. Duk abin da kaga an fitar, sisin ko ba kashe, mai girma Abubakar Usman Kibiya shi ke ɗaukar nauyi. Shine sponsor, yake sponsor wannan ƙungiya. Aka zo aka ce a tsara muƙamai, aka yi muƙamai domin wannan muƙamai su rinƙa ruling ɗin wannan ƙungiya sannan gudanar da shi. Domin duk abin da aka san dole shi da shugabanci. So aka shiga aka tsara wannan shugabanci, aka kuma ƙungiya take tafiya yadda ya kamata. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya sa Yarima Youth Movement, wannan ƙungiya kiranta da Yarima Youth Movement kafin a shiga jam'iyya. Kuma still har yanzu aikan da muke ko kuma wannan ƙungiya ta Yarima Youth Movement babu ɗan PDP, babu ɗan APC.
Ok, yanzu idan na fuskance ka, ita wannan ƙungiya ta Yarima Youth Movement ba tana ƙarƙashin wata jam'iyya ba ce ta siyasa?
Eh, before, still za mu iya ce ma before, a yanzu tun da yanzu mun shiga jam'iyyar PDP. Kuma a yanzu ita ƙungiya idan za ta yi aikin ta ba ta wa ɗan PDP da ɗan APC. Kuma tun da can ɗin da muke aikin mu ba ruwanmu da ɗan PDP, ba ruwanmu da ɗan APC. Kai duk wanda za ka ga mu a tare yadda muke tare da mutanen, wasu 'yan APC ne, wasu 'yan PDP. In mai girma Abubakar Usman ya zo a zauna da shi a abin da ya kamata, duk wani tsari na ci gaba na wani taimako, tallafi idan ya zo, duka haɗuwa ke da 'yan APC da 'yan PDP. Kuma wannan mai tabbatar abin da zai baka sha'awa da mamaki, duk abin da za mu yi za a je wajen shugabannin PDP a zauna da su, za a je wajen shugabannin APC a zauna da su. Babu wanda muke ware mu ce wannan ba namu ba ne. A'a, mu kowa namu ne. Abin da yasa muka ce kowa namu ne shine ai so muke ma matasa su fahimci su kansu. Ma'ana sai ka gane kana da matsala sannan zaka sanya za ka gyara ta. To mu so muke mu matasa mu gane cewa muna da matsalar sannan kuma mu gyara ta.
To, masu sauraro, kar ku manta kuna sauraron shira da wato sakatare janar na ƙungiyar Yarima Youth Movement, Abba Isa Abubakar, kai tsaye daga nan sashen siyasa na gidan rediyon Mike Express Online Radio Kibiya, wanda kuma za ku iya samun mu kai tsaye a wato social handles mu na Facebook, WhatsApp da kuma Instagram, duk akan Mike Express Online Radio Kibiya, ko kuma a YouTube channel ɗinmu na Mike Express TV. Kai tsaye ka je kai subscribing, kana ka danna ƙararrawa domin ganin live shirye-shiryenmu, ko kuma ka kan ma ka ziyarci shafinmu na yanar gizo wato a www.mikeexpressonlineradio.com domin ganin wato live shirye-shiryenmu da muke ɗorawa. A kwamarat, ina tunanin bari mu ɗan sha ruwa kafin daga bisani mu dawo.
Ku bani sauti, Nazifi zai bayani. Are ku bani sauti, ni nake bayani. Za na fara waƙa, Allah ka tsare ni. Tilin dubun basira, Allah ka daɗe ni. Waƙar Kwankwasa ce goga ka wuce raini. Na ce Kwankwasa ne goga mai zamani. Bai san tsoro ba, kai na muku nuni. Kwankwasa mai jama'a, damuna da rani. Wannan dai sanatan shi nake bayani. Ya ke kama.
Sha zaman ka Kwankwasa, ba za su hana ba, zauna daidai Kwankwasa, ba za su iya ba. Ga dashe na Allah ba wai na mutum ba, gamji saran ka ake baka daina tsiro ba. Allah naka jama'a ta ka kaji baba, waye ya taba ka baba bai faɗo ƙasa ba.
To, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Shi wannan zuwan da ake wajen su shugabannin APC da na PDP, har yanzu da aka koma PDP ana wannan tsarin ko kuma a'a tunda?
Yanzu ba mu zo wannan mataki ba, amma dai za mu zo wannan gurin. Abin da nake so in tabbatar ma shine sai ka gane kana da matsala sannan zaka san ya za ka gyara ta, ka zo da gyara. So ƙoƙarin da muka yi ta yi tun a baya kusan shekara 2 kenan zuwa shekara 1 da wani abu, ƙoƙarin mu ya za a yi matasa su san kansu kuma su gane cewa mece ce siyasa. Siyasa ba wai ka zo ka ɗau sanda da adda ka ce sai wani dole ranar zaɓe ko kai duka ko kai zagi ba shine siyasa. A'a, siyasa ana yin ta ne saboda ci gaba. Siyasa ana yin ta ne saboda riba. Ya za ya kawo jama'ar ka riba, ya za a samu ci gaba. So ya ce a to a matasa ya za a yi a gyara zauna da kafarsu ko kuma a kawar da wani harkar jagaliyanci. A ƙarƙashin wannan ƙungiya ya fitar da tsari wanda yake na empowerment ne, ko kuma na ce ana koyar da entrepreneur, wanda yake idan ka zo za a koya, za mu ka ware wani lokuta ko wani tsari wanda ke a ciki muke koyar da mutane sana'o'i, wanda wannan sana'a ita za ta baka dama idan ka ci abinci ka ƙoshi to kai tunani mai kyau. Amma idan ka fita kullum kana tunani a rayuwa baka da busy, in baka da busy a rayuwa da matsala, za ka yi ta creating ɗin matsala a koda yaushe cikin society ɗinku. To amma idan ka san gari ya waye kana da gurin da za ka je kuma kana da abin da za ka yi, to ba za a samu matsaloli ba. Yasa nake ganin baikin gwamnati a yanzu shine mai matasa babu aikin yi, al'umma babu aikin yi. Duk idan ka samar da matasa aikin yi da al'umma aikin yi, to duk wannan insecurity ɗin ba zai faru ba. Abin da yasa nace bai faru ba, saboda a rayuwa idan ka tashi kana da busy, to na mai tabbatar ma ba abin da zai sa kai tunanin ma ya za ka zama wani terrorist ko ka shiga wata ƙungiya ta 'yan ta'adda. So wannan shine yake to siyasa ta jagaliyancin nan zamu ga zaɓe ice a Abuja ko a wani aiki aka ba ice zai sa 'yan Kibiya, aka ce 'yan Kibiya 'yan girman kai ne ko 'yan shaye-shaye ne. Ita to shi ya za a kawar da wani tsarin da ake faɗa na cewa 'yan Kibiya 'yan girman kai ne, 'yan kaza ba sa kaza. To shi ne aka ce to a shigo da wannan entrepreneur. Matasa su san kansu, su zama suna da busy. Mata ma, matasa kai har da mata su ma zama suna da busy. Idan ka zama gari waye kana da sana'a, kana da busy ka, ka san da zaka je, to ba abin da zaka shiga wani yanayi ko kuma wani siyasa ɗauki 500 ya baka ya ce ka je ka yi wata hayaniya, ba zai yiwu ba. Saboda me yasa na gaya maka? Saboda kana jin aljihunka da kuɗi, kana jin aljihunka idan ma ka bar gurin zaɓen nan ka bar wannan taron siyasa akwai gurin da aka je. Sannan kuma ba za ka sa rai dan wani ɗan siyasa kira ka wai lallai sai ya baka kuɗi ba. Abin da zuciyar mu ta mutu kenan, musamman a Kibiya, siyasa Kibiya. Mun fi gane cewa ɗan siyasa kira mu ya bamu 500, ya bamu 500 kuma ya samu riba 100,000 a kanmu ko 50,000. Abin da yasa na gaya maka shine, na farko idan na zo harkar siyasa na kashe kuɗaɗe na, dole abin da ake yanzu a Najeriya capital democracy ake. Capital democracy shine idan ka zuba kuɗinka zaka hannun jari zaka zuba, idan ka ci kai kuma ka gama kwashe kuɗinka ka samu riba ma, sannan zaka dawo kai abin da kai zama aiki. Kusan wannan shine matsalar da muke fama da ita yanzu a Najeriya. To amma mutane a yanzu kai ga siyasa baka ba su kuɗin ba, baka ma ba su kuɗin ba, zagin ka za su yi. Kuma abin da ya kawo haka rashin aikin yi. Idan kana da aikin yi, ka san kana ba ruwanka da wani 500 nan siyasa ko 1,000, a'a, kai ya za a yi dai a kawo cigaba society ɗinka. Maƙotanmu yanda muke Najeriya da su a yanzu 'yan kudu, za ga cewa a'a, in ma za su zaɓe ka ɗan siyasa, wani ɗan siyasa ya kawo masa wani portfolio naka, ma'ana wani issue schedule naka da kake so ka yi, ko kuma da su za su miƙa ma gashi idan muka zama ɗan tarayya ga abin da muke so kai mana. Idan muka yi masa wata ta za su dawo da kai ne su canza ka. Ba ruwansu da wata 500 ɗin ko dubu ɗin ka je za ka kuna cefane da ciyaman kansa da ɗan tarayya, ba ruwansu da kai. Me yasa haka? Suna sana'ar su, suna da gurin da za su je, sannan kuma suna business ɗinsu. Amma a yanzu ina mai tabbatar ma ko darakta aka ce amma kai ɗin nan in aka baka ɗan jarida, aka baka PA, aka ce an baka PA na wani ɗan siyasa, sai ka dinga na mutane ƙofar gidanku. Me yasa haka? Saboda babu aikin yi, sannan kuma sun dogara cewa su je su a basu, shine kawai abin da suke ƙoƙarin, ko kuma shine abin da yake kullum a ransu. So Yarima, na mai tabbatar ma wallahi an samu ci gaba zuwansa kusan shekara 1 da wani abu.
Wannan shine dalilin da ya sa ma aka ji ku a garin Dirba kuna koya sana'o'i kenan.
Masha Allah, kafin Dirba ai a Kibiya na mai tabbatar ma an koyar da sana'o'i kusan 200 da wani abu, mutum 200, mutum 200 da wani abu. Wanda ba zan manta ba, ina tunanin akwai wani kamfani da Yarima ya je gayyato. Wannan kamfanin da ya gayyato shi ya zo ya koyar da sana'o'i takalmi, jaka, ɗinki da koyon kiwon kaji da kifi. Ya zo koyar a cikin Kibiya Local Government, wanda aka koyi wajen mutane 200 da wani abu ne suka amfana, suka zama beneficiary, suka amfana.
Bayan nan ana kammala, immediately ana kammala wannan koyar da sana'a ta mutum 200, ya zo ya ƙara koyar da mata, iya mata guda 100, duk garin dagaci da aka ɗauko. Muna daga cikin garin dagaci guda 20 a Kibiya. Ba garin da ba ɗauko yarinya mace an koya masa sana'o'i su 100, wanda aka yaye su aka ba certificate ɗinsu. Bayan nan an shirya tsare-tsare wanda yake za a gudanar da irin koyon sana'o'in nan. Na farko kaga a garin farko mun koyar da sana'an nan a wajen gari, muka tafi Dirba. Muka haɗa mazaɓu huɗu, Dirba, Unguwar Gai da kuma Fammar. Muka haɗa su muka koyar masa sana'a a wannan garin Dirba mutum 70. Wanda layin na mai tabbatar ma dukkaninsu a ranar da aka yaye su za ga kowa ya iya ɗinki. Kuma akwai hotuna da yawa da suka yi ɗinki da kansu. Mu mun je mun yi supervision, mun ga yadda tsarin yake. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan malaman da suka koyar da wannan business, da suka koyar da wannan sana'o'in a Dirba, malaman da Yarima ya ɗauki nauyi aka zo aka koya wani sana'a a Kibiya. Ya ɗauki nauyin su aka koya musu sana'a. Na farko sun samu aikin yi. Na biyu, bayan an koyar a matsayin su na malamai sun je sun koyar, Yarima shi ke ɗaukan allowance na babur, kullum suke zuwa Dirba suke koyarwa suke dawowa. Ana gamawa yau gobe ya tura musu allowance ɗinsu, ce a ba su kuɗin su na kammala aiki. Wanda mutum 70 ɗin nan an yaye suna mai tabbatar babu wanda ba za ka ba shi kaya ka ce ɗinka ma ba. Babu wanda ba za ka ba shi kaza ya ce bai kula ma da ita ba. Babu wanda za ka ba shi jaka ka ce haɗa ma bai haɗa ma ba. Babu wanda za ka ba shi takalmi ka ce haɗa ma bai haɗa ma ba. Haka kenan an samu ci gaba. Wataƙila 'yan uwanmu 'yan karkara wanda suke zaune a karkara, su wataƙila ba abin da suka ta'allaka da shi, duk da noma shine ko ƙashin tattalin arziki a yanzu da muke gani. So za ka ga idan lokacin nan damuna ya wuce aka cinye kayan kakan nan, ya da koma gefe kuma a ta faɗa faɗe da juna, a ta rikici, a ta waye, ba kuɗi. Amma idan Allah ya taimake, inda Allah ya taimake su mun koyar da sana'o'in nan, idan Allah ya taimake kana ɗan jarin ka 5,000 ta ishe ka je ka fara kuɗin ka harkar takalmi, harkar jaka. Ɗinki ga ɗinkuna na masu ɗinkuna da yawa, ka je shago ma a biya ka riga baka 150, 200, 300. Kaga ka samu me abin da zaka iya kashewa ko da yaushe. Sannan ka samu zaka iya zuba kaza ka fitar da ita, ka kula da ita, ka fitar da ita, kaga ka samu riba. A maimakon da dai kawai in damunan ta ƙare ka sai da kayan kaka shikenan, sai dai ka dawo kuma ka koma kai ta addu'a Allah ya kawo. So wannan ina mai tabbatar ma wallahi zuwan sa Kibiya an samu ci gaba, wanda ko da yaushe kuma ci gaban ake samu, kuma matasa ko da yaushe suna fatan alheri, kuma ko da yaushe matasa taimaka musu ake. Haka in ka ɗauko fannin ilimi ba a bar shi a baya ba. An yi abubuwa da yawa ɓangaren ilimi, musamman wannan harkar ne, harkar JAMB kafin a zo harkar NECO. At least an biya wajen mutum 70 JAMB a Kibiya Local Government, wanda yake mutane an ba su kuɗi, an je an biya musu da musu registration, mutum kusan close to mutum 70. Sannan aka zo aka yi NECO, aka yi qualifying ta farko, ɗalibai suka faɗi. Gwamnatoci, ƙaramar hukuma, ba wanda ya participating ya biya. Muka kira shi, muka yi kira mu, ya ce da mu, to ya kuke gani? Gashi ɗaliban nan sun faɗi, ana ta kiran mu ana cewa mu yi, ya kuke? Muka ce ranka ya daɗe yayi abin nan. Yace to shikenan a zo a yi. Wallahi ina mai tabbatar wanda aka amfanar aka ba su wannan, aka yi musu registration na NECO sun kai wajen mutum 50. Wanda yake mu muka je muka yi kuɗin, muka kai makarantu makarantu muka bayar aka biya musu. Kuma dukkanin suna fatan alheri sosai. Haka in ka tafi harkar higher education, makarantu na gaba da secondary, kwalejoji, jami'o'i da yawa, yanzu nan na mai tabbatar ma Remita da take hannuna take cikin file, wanda aka yi da wanda ba a yi ba sun fi guda 100. Akwai wasu an yi su, wasu kuma ba a yi ba.
School fees.
Eh, school fees za a rage wa ɗalibai kuɗin makaranta da yawa, wasu an yi, wasu ba a yi ba. Sannan so saboda kaga irin wannan suna da yawa, da irin buƙatu na za ka tafi excursion ko za ka je mai buƙatu dai na gida na wasu abubuwa da haka. Duka irin wannan ana ɗan yi, ana yi. Wajen shi wasu abubuwa ma idan yayi baya so ma a faɗa. Irin wayannan abubuwan na alheri, musamman harkar taimako da kai tsakanin kai da shi, ko wasu abubuwa dai makamancin irin wannan, zai ce a'a, shi wannan baya so ma a dinga zancen su saboda ayyuka ne na alheri. To amma dai aikin alheri idan ka yi shi, shi Allah Subhanahu wa ta'ala yana saka ma, sannan kuma ita kanta jama'a tana faɗa, kuma abin da mutane suka faɗa yawanci na zama shaida ga mutum. To saboda haka kaga mu duk aikin alherin da ake yi, wallahi in dai mun san shi sai mun faɗa, sai mun so mun gaya wa mutane mun ce ga aikin da jagora ya yi. Ko in dai mun gano abu na ci gaba da zai taimaki al'umma ko na taimako, za mu sanar da shi. Mu ce ranka ya daɗe, guri kaza suna buƙatar kaza, zai ce a'a, a je a yi. Wallahi na mai tabbatar ma a yanzu zuwan Yarima, wallahi borehole ɗin da aka gyara a yankin, iya yankin gabar, wallahi kusa guda 70 zuwa 50 da wani abu. Ya kira mace da mutu'a, to wai da wannan matan sai pipe 10, 5, 8, 10, 7, ba a sati an gyara borehole. Wallahi borehole ga an gyara biyar, bakwai, takwas, kuma da pipe ake sai ake gyara musu ɓangaren harkar ruwan sha. Ya ce to yanzu ma deciding da ya ce a je a zauna, duk wasu borehole da suke Kibiya Local Government suka lalace, a je a yi list ɗinsu a kawo.
Za a zuwa ɗau nauyi a je a gyara su gabaki ɗayan su, borehole ɗin Kibiya Local Government. Nan take muka shirya kwamiti a ƙarƙashin ƙungiya, muka ce ai kwamiti, aka yi kwamiti, suka je suka fara working, suka yi working wajen within a 6 days, ina ji ko 4, 5 days ne, kwana 4 zuwa 5, suka kawo mana report. Muka tura wa jagora, kuma ya je ya duba, ya ba mu assurance cewa in Allah ya yarda kwanan nan za a zo a fara wannan aiki. Duk wani borehole ne, wasu meye, duk gashi na abubuwa da yawa. Wani ma borehole ɗin pipe ɗaya ne ya lalace, za a ga to ba amfani da shi, sai ga kuma haka wani a gurin kusa da shi wani gashi nan dai, duka irin matsalolin duka na pipe, waye, wani sarƙa ko wani ƙara waye, duk an yi shi duka yana cikin report. Kuma ina mai tabbatar maka wallahi soon za a zo a gudanar da wannan aikin. To wannan kusan su ne ɗan kaɗan daga cikin wasu abubuwa da muka yi na wannan ita Yarima Zuma. Da kuma in ka ɗauko harkar tallafi na ba da abinci, ba farko bara yanzu irin wannan ana corona, ana fama da August, damuna, haka mai girma jagora Abubakar Usman ya nemo tallafi na abinci, kusan mutum 300 ne suka amfana. Aka fara da yankin, tunda ka san Kibiyar mu gida uku aka raba ta, akwai gabar, akwai yankin tsakiya, akwai yankin kudu. Aka fara yankin gabar, mazaɓun nan da suke yankin gabar, aka ba wa mutum kusan 300, aka raba musu masara. Bayan an gama ba da daɗewa ba, aka zo yankin tsakiya cikin Kibiya kenan, aka zo aka siyo masarar nan ita ma. Wannan lokacin ne na je na siyo masarar, ni da chairman na media advice, muka je muka siyo masarar muka kawo Kibiya. Mai girma jagora ya tura kuɗaɗe da yawa masu ciwo, masu nauyi, ya ce a je a siyo masara zuwa da rabawa mutanen Kibiya domin su amfana, su ma mutum 300. Wanda insha Allahu haka da azumin nan aka raba taliya close to wajen katan 100 a Kibiya, matasa 'yan cikin Yarima, matasan da suke Yarima Zuma da kuma mata da suke tallafi, suke buƙatar tallafi, da dattawa duka da gida aka ɗan kai musu taliya domin su ji daɗi su yi azumi, suka yi addu'o'i sosai. Haka aka raba yadiddika ga wasu mutanen, shinkafa duka a rarraba wannan lokacin da ake ciki na azumi. Duk da harka ta ibada, 'yan siyasa suna yi, to amma shi ba shi da kujera ce, to ai shi ma irin wani abun na alheri, ai shi ma ladan ke so a zo a yi. Aka zo aka so wannan kaki aka raba. Duka irin wannan abubuwan da yawa an yi su, wasu abubuwan ma mun manta su, suna da
To ma sauraro, a ta bakin shi sakatare janar na ƙungiyar Yarima Youth Movement kuka saurara, ba dan babu abin faɗa ba saboda yanayin lokaci, kuma shi lokacin shine abokin aikin namu. Don haka a madadin shugaban sashen siyasa na gidan Ibrahim Sani Abubakar Baba Top, sai kuma wato wacce ta saita mana na'ura Maryam Usman Sarki, ni Muktar Awwal Yaro da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, da fatan za a tara da mu a wani satin domin jin mu da wani baƙon a daidai wannan lokacin.
Allah za su ja da kai ba, gagar tarkon masa da Rabi'u Kwankwaso. Bauna mai tafiyar gasai ta sai Kwankwaso, wajimi namijin fama sai Rabi'u Kwankwaso. Mai fita shi kaɗai ya zo da gayya Kwankwaso, sawun giwa kau da na raƙumi Kwankwaso, hadari sama sai